Harkar nomar damunar bana da kayayyakin noma da huda na zamani da ake amfani da su a irin wannan lokacin kan kama gadan-gadan a garin Tudun Biri da ke a Kaduna, Najeriya.
Ni mazaunin Tudun Biri ne kuma manomi. Kuma alhamdulillahi, Allah ya bamu ruwa masu albarka. Shukokinmu bakin gwargwado gashi nan dai muna ta yi, duk da dai ruwan bai sauka da wuri ba. Amma gaskiya alhamdulillahi shuka tana kankama.
Bincike ya nuna da cewa kashi 90 cikin 100 na mazauna wannan ƙaramin garin manoma ne, kalilan ne da ke a cikin su ke harkokin kasuwanci, inda kuma a sakamakon canjin rayuwa bayan tashin hankalin da ya same su, yawancin manoman ke amfani da injin zamani don bunƙasa harkar noma.
Lallai yanzu sakamakon injin nan da Allah ya kawo, to ana samun sauƙi, ba kaman sai an tsaya ana ta jiran shanu da tantan. Gaskiya ana samun sauƙi sosai kam.
Mazauna wannan ƙauyen dai talakawa ne, a wannan lokacin da damuna ta kankama suna kokawa ne da ƙarancin takin zamani.
Don Allah a taimake mu, a tallafe mu da taki da sauran abubuwa na noma wanda za mu samu mu yi noma sosai, abinci ya wadata.